Haramun ne kuke tona asirin 'yan uwanku, in ji Sadiya Marshall. An maka Aminu Saira a kotun Hisba. Sadiya Marshall, wadda jiya muka saka muku bidiyonta tana ta balbalin bala'i, tana tonon silili akan aminiyarta wato Laila Ali Usman akan gagarumin rigima da ta kunno kai a tsakaninsu.
Dan ubanki da baki san change ba? Dan ubanki Laila baki san change ba?
Yanzu dai mun tsinci wani bidiyon Sadiya Marshall wanda take cewa tona asirin 'yan uwanku haramun ne a musulunci. Ya kamata a dinga yin yafiya da uzuri ga juna, in ji Sadiya Marshall.
Dan Allah dan Annabi mu dinga rufa kanmu asiri. Gaba ake gudu ba baya ba, dan gaba tafi baya yawa. Gaba tafi baya yawa. Fallasa da tona asiri ba daɗi. Mu yi makan mu faɗa, mu dubi Allah, mu dubi Annabi. Mu dubi Allah, mu dubi Annabi, mu rufa kanmu asiri. Bi duniya a hankali. Duk wanda ya tona wani asiri, to ya ji tsoron nashi zuwa. Abin da ka yi shi za ka gani, kamar ta dini ta dana.
To a jiya ne dai muka kawo muku wannan labarin akan wannan tasha ta Sabuwar Mujalla na gagarumar rigimar da ta kaure a Abuja tsakanin waɗannan hamshaƙan matan guda biyu, wato Sadiya Marshall da Laila Ali Usman, wanda Sadiya Marshall ta fito ta yi zazzaga iya zazzaga, wanda a jiya mun riga mun sa muku cikakken bidiyon, wanda bai kalla ba zai iya komawa ya kalla, domin kuwa a jiya jiya nan muka saka shi. Cikin ikon Allah kuma yau sai muka sake cin karo da wani bidiyon na ita dai Sadiya Marshall ɗin, wanda shi ta yi shi ne tun a kwanakin baya, inda take wa'azi take nasiha cewa ya kamata a dinga yi wa juna uzuri. Idan mutum ya maka laifi ya kamata kai magana da shi kai tsaye domin ku gyara matsalar a tsakaninku, amma bai kamata ka ɗauki maganar ka kai ta social media ka yaɗa ta a duniya ba, in ji Sadiya Marshall. To wannan dai ya yi daidai da abin da Hausawa ke cewa mai dokar bacci ya ɓige da gyangyaɗi, wato wanda ya kafa doka akan cewa kar a yi bacci, shi kuma sai gashi yana gyangyaɗi. Ma'ana dai Sadiya Marshall ita ce mai dokar baccin, sannan ita ce mai gyangyaɗin. Domin wasu na ganin tunda dai ta san da hakan, me yasa amma ta fito ta yi tonon silili akan Laila Ali Usman kuma ta wallafa da kanta a social media ɗin, domin tana buƙatar duk duniya ta gani. Saboda a wancan bidiyon da muka saka muku jiya, babu irin mummunar kalmar da Sadiya Marshall bata faɗa akan Laila ba, sannan babu irin mummunan zagin da bata yi wa Lailan ba. Amma dai yanzu ga wannan bidiyon da muka tsinta na Sadiya Marshall, inda take wa mutane nasiha cewa a dinga rufawa juna asiri, a kuma dinga yi wa juna uzuri, kar a dinga fallasa juna ana tona asirin juna, inda ta alakanta maganarta musamman zuwa ga miji da mata.
Abin da ke damuna zan koma in yi da Hausa don ya fi faruwa a Arewa, kuma niyar Arewa ce, Bafulatana ce ni. To ni a wurina gaskiya kuma a addinin mu a Musulunci haramun ne, ba kyau tona mutum asiri. If you have your differences with mutum, you know you have your opinion, kun yi having matsalolinku ko kuma kun samu issue, bai kamata a ce a zo social media ba. Kuna mata, gaba muke kallo ba baya ba. Kuna mata, kuna musulmai, kuna 'yan Arewa. Ku dinga tona wa mutane asiri. Wallahi wannan ba kyau. Wallahi haram. Wanda ya tona ma wani asiri, shi ma asirin shi zai tono. Wanda ya rufa ma wani asiri, to Allah shi ma zai rufa mishi. Haramun ne, ba kyau a Musulunci tona asiri babu shi. To ba kamar mu waɗansu da suka yi aure ko aure ya lalace ko kuma aka samu saɓani ko kuma aka zo aka rabu, to ai aure ya wuce wasa. Aure rufin asiri ne. In har ka so mutum tsakani da Allah a wurina, ka yi zaman aure da shi, to ba mutum ba ne da za ka fito ko da kun rabu, ko da haihuwa ko ba haihuwa, ka ci zarafin shi, duniya ta gani, ka ci mutuncin shi, ka yi mai wulaƙanci. Ni ban yarda da wannan ba. Kuma I'm not talking to anybody, I'm talking generally to mu matanmu na Arewa. Aure da mu 'yan Arewa an san mu da rufin asiri. Da rufin asiri. To mu dinga rufa kanmu asiri. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse muku da Allah, na rantse muku da wahdahu la sharika lahu. Duk abin da kai a duniya shi za ka gani. Idan ka tona wa ɗan uwanka musulmi Asiri wai dan ka aure shi kun rabu, ko kuma a'a dan ya ƙara aure kina auren shi. Aure ya wuce wasa, ya wuce abin da duk kowa yake tsammani. Gyalen aure da igiya aure da mutuncin shi daban yake. So idan za mu yi abu, don Allah don Annabi mu dinga rufa kanmu asiri. Gaba ake gudu ba baya ba, don gaba ta fi baya yawa. Gaba ta fi baya yawa. Fallasa da tona asiri ba daɗi. In za ku kira mutum kuna ga kun san shi ko kuma kuna ga kuna da ya kamata ku mashi magana ko ba ku san shi ba, kun ji wani abu da ba daɗi ko ya yi wani abu da ba daidai ba ne, to kamata ya kira mutumin nan a mishi gyara. Wallahi 'yan kudu ba su haka. Wallahi tallahi mace sai kun ga yadda suke wa mazan su bauta. Ko sun rabu da su, wallahi ba sa tona musu asiri. Rufa musu asiri suke, ko da haihuwa ko ba haihuwa. To balle mu 'yan arewa da Allah ya albarkace mu da musulunci. Sannan shi ya ce mu rufa. Wanda ya rufa mu wani asiri shi ma zai rufa mashi. To gaskiya wannan I'm not happy with it, ba daidai ba ne. I'm not a TikToker. I'm not doing this for followers. I have been trying for days to be quiet. I keep watching matanmu na arewa suna fitowa suna attacking mazajen da suka rabu da su ko mazajen da suka san wani abu da su, su kuma mazan su ma suna tona asiri suna fallasa. Wannan ba daidai ba ne. Wannan kwata-kwata ba daidai ba ne. Ba halinmu ba ne musulmi, ba halinmu ba ne na 'yan arewa. Kuma kana girma hankali kake, ba kana girma ba kana cin ƙasa. Yadda Turawa suke faɗa ne a ce fool at 40 is a fool forever. Abin da ka yi in your 20s, don't come to social media in your 30s and 40s. Kai even abin da ka yi jiya, ka ƙara yin wannan kuskuren again a social media. Ka gyara, ka gyara. Mu yi ma kanmu faɗa, mu dubi Allah, mu dubi Annabi. Mu dubi Allah, mu dubi Annabi, mu rufa kanmu asiri. Kan mu sa wasu cikin bala'i, kan mu yi wishing ɗinsu bala'i. Saboda na auri miji bai yi working out with me ba doesn't mean ba zan iya auren wani ko abokin shi ba ko wani wanda yake hulɗa da shi kuma ya zo ya yi working out with that person. To dan kai kuma ka saki mace, it didn't work with you and her, doesn't mean it will not work with her and somebody else. It will definitely. Abu yana life ko, with life comes responsibility, and eventually komai God sort us out. Allah yana mana rufin asiri, yana ba mu rayuwa, mu mutu cikin rufin asirin mu. To shi muke roƙo. Iyayenmu sun gama da duniya lafiya. Mu me muke bar wani baya faɗa? Wallahi babu. Wallahi babu. Duk abin da kuka yi wallahi a social media, wallahi akwai record. In na gaya muku na ce muku ban yi regretting being part of social media ba, na muku ƙarya. ‘Yan uwana matan a arewa, na muku ƙarya. I understand wasu suna abubuwan nan ne saboda followers, and the more followers, I think mutane na samun kuɗi a TikTok, wala ban sani ba. And in za ka yi kai abunka, create your own content and do your thing. You don't have to drag somebody's name out, ko yayi ba daidai ba ko yayi daidai. In har abin ya dame ka, nemi wayar shi ko bai san ka ba, introduce yourself. Tell the person that ka ji abu kaza kaza, da Allah ya gyara. Amma ba ku zo kuna tona wa mazajen ku ko matayen ku asiri ba. It's not right, bai kamata ba. Dan Allah dan Annabi, let us practice what we preach. Da Allah dan Annabi. Ko kuma wa'annan matan auren da mazajen, wata tana nan frustrated ko wani frustrated ya ingiza ku, ku fito kuna tonawa wanda kuka yi zaman sunna da shi, wanda a wani lokaci a rayuwarku ba ku da kowa da ya kai shi, ba wanda kuke so a duniya kamar shi. To in abu bai yi working out ba, Ubangiji Allah ya haɗa kowa da rabon shi. Ku bar mutum da halin shi, ku bar shi. Ku ƙyale shi, ba sai kun zo social media kin yi mai fallasa ba da tona asiri, shi ma ya miki fallasa da tona asiri. Wannan ba ɗabi'a mu bace a arewa. Mu fa 'yan kudu koyo suke da mu fa.
Da honesty ɗinmu da sincerity ɗinmu da decency ɗinmu fa. Sannan Allah ya ƙara ya ba mu babbar kyautar musulunci, wanda musuluncin nan ya zo mana da complete guidelines. Ni ba malama ba ce ba kuma wa'azi nake ba, amma gaskiya ɗaya ce. Bi duniya a hankali. Duk wanda ya tona wani asiri, to ya ji tsoron nashi zuwa. Abin da ka yi shi za ka gani, kamar ta dini ta dana. So mu yi hankali, akwai kuma rai akwai mutuwa. Kullu nafsin za'iqatul maut. So mu yi hankali, mu san cewa abin da muka yi tun a duniya yanzu Allah yake tambaya, ba sai ya jira ka faɗi ba. To mu yi addu'a ƙarshen mu ya kyau da na iyayen mu ya kyau. Mu bar tona wa junan mu asiri. In an rabu an rabu, ana tare ana tare. Ba ruwanki da hidimar shi, ba ruwan shi da hidimarki. But don't bring your anger kina dan Allah 'yar arewa musulmi zama mana da mutuncin muke da girman mu. Ba wai na yi targeting wani ba ne ko wata, ku yi haƙuri kada ku yi tsammani da shi nake. I don't even know anybody here.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, wani malamin addini ya maka Aminu Saira a kotun Hisba, wato a kotun Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Malamin da ya fito ne a yanayi na nuna rashin jin daɗi da kuma damuwa akan wani abu da ya faru a cikin shirin fim ɗin Labarina, wato gurin da Al'amin ya dinga kwankwaɗar barasa, ma'ana giya, saboda ya rasa iyalansa gaba ɗaya a sanadin haɗarin mota. Malam ya ce wannan kwata-kwata rankatakaf ya yi hannun riga da koyarwa ta addinin Musulunci. Malam ya ce, ta yaya za a ce shan giya shine maganin damuwa? Me ake so a koya wa matasa kenan? Inda malam ya kira da babbar murya kuma da kakkausar murya zuwa ga kwamandan Hisba na jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, kan cewa tabbas wannan ba ƙaramar magana ba ce kuma ya kamata a ɗauki mataki a kai cikin gaggawa.
To akramakallah, me ake so a gaya al'umma?
Yawa, na zo wannan shafi naku mai albarka domin na jan hankali ga wannan hukumomi guda biyu da jagororinsu. Hukuma ta farko, hukuma tace fina-finai. Hukuma ta biyu, hukumar Hisba, wanda kwanakin nan da suka wuce tana yin shiri na operation hana baɗala a jihar Kano. To, ba maganar wajen hotels da kuma wuraren shaƙatawa shine matsala ba. To ga wata fitina, ga wata matsalar nan a cikin gidajenmu.
Wace iri ce?
To wannan matsala da ta zo ta same mu a gidajenmu shine wannan fina-finai da abubuwa da ake yi. Akwai wani shiri da ake kiransa da suna Labari Na. Wannan shiri na Labari Na, a kwanakin nan sun saki wani wuri wanda wani mutum wani yake cewa yana cikin damuwa, yana cikin musiba. Sai aka ce an ba shi shawarar ije ya siyo giya isha. Idan ya siyo giya isha, zai manta da dukkanin wata damuwa da take damunsa. Addinin musulunci da samari ya gina musulunci, da samari Allah ya gina addinin musulunci. Yau a waye gari a ce yau ana ba wa samari umarni bayan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama daga hijirar sama daga garin Makka zuwa Madina yau shekara 1445. Yau a ce wani mutum yana ba da umarnin cewa wai idan an ji damuwa a je a shegiya a sha, za a manta da damuwar. Ya ɗauke inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bata nan. Ya ɗauke la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin bata nan. Ya ɗauke sallah raka'a biyu addu'a bata nan. Ya ɗauke wanda yake tsaye ya zauna, wanda yake zaune ya kwanta, wanda yake kwance rigingine a yi addu'a akan cewa mutum ya riƙo Allah. Duk wannan babu. Yau ake ba da umarnin cewa idan an ji damuwa a je a sha giya.
Amma akramakallahu, masu fim ɗin nan ba za su ce ka yi gajen haƙuri ba, kasancewar fim ɗin can ba cewa aka yi an gama shi ba?
To ai baka san wani abu ba. Yanzu da kai magana, malami yanzu ya zauna a mumbari ya magana ya wa'azi, sai ya kwana 30 saƙon bai je ba. Amma waɗannan mutanen da sun yi abu cikin minti 10 sai ya ga mutum miliyan sun gani. Shine babban musibar mu ai, babban gararin da ya same mu. Yau umarni ake ba wa 'ya'yanmu matasa samari cewa duk wanda ya samu kansa a cikin musiba ya je ya sha giya. Ina kira daga kausan murya shugaban annan hukumomi guda biyu su ji tsoron Allah.
Wace hukuma da wace?
Hukumar tace fina-finai ta ji tsoron Allah. Allah zai tambaye shi abin da ya bashi amana. Hukumar Hizba ji tsoron Allah, Allah zai tambaye shi abin da Allah ya bashi amana. Babu dalilin da zai sa a bar waɗannan mutanen suna ci gaba da wannan umarnin. Wannan umarnin bayan Alƙur'ani yana nan, hadisin Annabi manzon Allah yana nan.
Wani mutum ya ba da umarni a gari kamar Kano, 100% musulmi ne, daga Kano a ba da wannan umarnin a duniya cewa idan mutum ina ji damuwa ya sha giya, wannan ba daidai ba ne. Babu wannan a cikin musulunci, haramun ne, babu wannan, laifi ne ba ƙaramin laifi ba. Saboda haka lalle ya kamata a daƙile wannan al'amarin. Sannan akwai wasu talluka da ake yi na maganin gargajiya a shirye-shiryen wanda yake sawa ji tsoron Allah. Akwai abubuwa da yawa da ake faɗa na batsa a gaban 'ya'ya da iyayensu. Wannan abin takaici ne a ce a gidan musulunci ake yin irin wannan.